Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, ina son ka bani wani kalma wanda zaka keɓance da shi ina faɗi wanda kake so, amma ni ka keɓance ni tunda ni annabi ne, sauran kuma bi na suke, to ka bani wanda ni kaɗai ne wannan. Allah sai ya ce wa Annabi Musa, ya Musa, qul la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Kana neman wani abu ɓoye ka da shi, kai ka samu naka bonus. Ka san misali ya ga komi tare ake bayarwa, sai ce to ni ina son ka ban nawa ne, kamar yanzu ka zo ka ce a baka wani wurdi, sai Allah ya sake ce masa ka ce la ilaha illallah. Annabi Musa ya ce, ya rabbi, hadhihi kalimatun kullun nas yaqulun, wannan ai mun saba faɗa, kowa ma na faɗa, ni ina son ka bani wanda ta fita ne, wanda ni ne ka keɓance da shi a matsayina na annabi. Ubangiji ce, ya Musa, wannan la ilaha illallah law kanat as-samawati as-sab'i fi kiffa wal aradin as-sab'i fi kiffa wa wudi'a la ilaha illallah Muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi kiffa, ya ce lamalat bihinna la ilaha illallah. Yace kai Musa, ka san girman wannan kalmar? Yace da a ce sammai bakwai za a saka su a gefe a tafin hannu, a ce sikeli ne, kasai bakwai sikeli ne, a zuba su da abin da ke cikin su gabaki ɗaya. Duba irin nan, to a ɗaura hadda kasan duniya gaba ɗaya, sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, a ɗauko har na bakwai, ƙasa ma haka a tara su, a ɗauko iya la ilaha illallah ƙwaya ɗaya. Allah ya ce wa Annabi Musa, wallahi nauyin la ilaha illallah ɗaya sai ta kifar da su tsaban nauyi, za ta jarjaye su. Annabi Musa daga nan ne ya koma kulli la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sai sa manzo Allah ya ce mana afdalu ma qultu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Mafi girman abin da na faɗa da dukkanin annabawan da kafin ni su ma sun faɗe shi shine la ilaha illallah, wanda Annabi Muhammad.